Kifi ɗaya ne daga cikin halittun da Allah ya tsara shi a doron ƙasa. Rayuwarsa na gudana a cikin ruwa a koda yaushe. Akwai kifaye iri daban-daban a cikin teku, koguna, rafuka, tafkuna da duk wurin da ruwa ke taruwa, na dindindin ko na wucin gadi. Rayuwar wannan halittar ruwan na yaɗuwa ne sosai tun suna matsayin ƙwai har a ƙyanƙyashe su, su girma, ɗan adam da wasu dabbobi da tsuntsaye da kifayen kansu sukan kama su ci. Amma wani abin mamaki shi ne na kifayen da ke rayuwa a wani rafi mai suna Gwakuru a cikin garin Kagarko da ke kudancin jihar Kaduna. Rayuwarsu ta daban ce, ba kasafai suke yin girma sosai ba, ba a kama su a ci, domin duk yadda ka yi ba sa dafuwa ko gasuwa domin a ci. In mutum ya gwada ɗaya daga ciki zai sha mamaki, domin a ƙarshe sukan zama ajalinsa ko ya kamu da laulayin da ba zai warke ba sai lokacin mutuwarsa. Kifayen suna raye a wannan wuri tun farkon kafuwar garin Kagarko, shekaru aru-aru ba su taɓa ƙarewa ba ko su yi yawan da zai buwayi jama'a. Babu ta yadda tarihin Kagarko zai cika ba tare da maganar kifin Gwakuru masu ban mamaki ba. Sarkin Laiman Sarkin Kagarko mai kula da hidimomin wannan wuri, Malam Sa'idu Madauci, tare da Sarkin Rafin Kagarko, Dattijo Alhaji Sa'idu Ibrahim, sun yi bayani akan kifayen da macizan da ke raye a rafin Gwakuru na garin Kagarko.
Aljannu ne Allah ya riga ya zaune da suna.
Su wayannan?
Su wani, eh.
Dabbobin da ke wannan wuri.
Dabbobin da ke wannan wuri. Eh, aljannu ne.
Abin da yake ɗaure mutane kai, ba sa girma kamar yadda muka samu labari, kuma ba a cin su, me yasa?
Eh, abin da yasa akwai masu girma, ko ba za ku gansu ba. Amma idan za su fita a sarari ne, guda ɗaya ya fi kifi guda ɗaya fi ƙarfin kwanon kaya. Sagon guda ɗaya ma shi ma fi haka.
A nan wurin?
A nan wuri. Eh, kuma ruwan nan da ka gan shi an shiga yanzu za ta kaune nan. Bakin dai an da Allah ya aje ta kenan. Daga nan ma har hai za a ɗiba ruwa a kai gidan sarki. Duk rijiya za su kare gaba ɗaya, zan sa 'yan garuwa su ɗiba su kai mai martaba. Daga watan 3 zuwa watan 4 akan rijiya sukan ƙone. Dole za a zo nan ne a ɗibi ruwan a kai can. Tun da mun tashi har yanzu hanyar kenan guda ɗaya baya kafe.
Kifin ka ce ba a cin su.
Ba a cin su. Abin da ya sa ba cin su, saboda waye zai ci aljan? Ba wanda zai ci aljan. Duk ka gansu a gidan zoo gaba ɗaya, ka je ka leƙa, za ga ba kifi irin wannan, za ka gansu suna da ado ne. Amma kifin nan ba mai cin su. Akwai wani yaro ɗan Zaria, yaron gidan Malam ɗan Sakanau, ya zo ya ɗibi ruwa. Da ya ɗibi ruwan, sai ya je ba da izinin mu ba, bai tambayi wannan, bai tafi, ashe ya ɗiba da wani guda ɗaya.
Kifi?
Eh, kifi. Da ya je sai gaba ɗaya ya sha ruwan ki, karatun bai yi mashi ba. Yaro ana neman a rasa ran shi. Muna zaune sai ga waziri, waziri mai martaba ya nemi gani na, an zo aka sami, na ka sami hayaki da shauransu, na ka zo na kai sallama baki uku, salamu alaikum, salamu alaikum. Sai ɗaya ɗan uwa ne ya ce alaika salam. Sai ya ce waye na fita yi tafiya? Sai an ci mini ai na ce to don Allah kai ya ba mu kunya, ya yi ƙoƙari ya fita ya dawo. Sannan ne ya fita jikin wannan mutumin a dare ya dawo, wannan mutumin ya sami lafiyar shi.
Wuri ne mai kwari. Mu kanmu gashi nan, daga ni har shi, mu ne masu duk lokacin da an ce za a nemi yadda za a yi aiki, ba za a yi titi ba, sai an nemi shirin rafi. Idan an nemi shirin rafin kamar da can za a zo, kamar yadda ya faɗa, wajen ƙarfe ɗin wajen 11 dare, kar kowa ya gani, saboda mu zo a ba aljannu magana, don kada a zo aiki akwai wanda yana da baƙin jini a ciki su shafe shi. To sai mu ba su magana. Ba wasu abu ne aljannun ba, sagagen su ne aljannu. Tunda duk abin da ma faɗa su a ji, sa kuma ganin mu. Kuma duk lokacin da za mu aiki a nan, duk sabon da yake a bako ya zo, za mu sallama, bar masu wuri wurinsu, za mu gyara masu wuri don mu ji daɗi, don mu samu zaman lafiya da su.
Kuma ba sa cutar da kowa?
Ko alama rashin cutar da kowa, tunda na farko mu ma zaman Allah da Annabi, ma zaman juna. Saboda haka abin da yasa ba sa cutar da kowa, saboda suna da wakilansu. Ba wasu ne kuma wakilansu ba, mu ne wakilansu.
Ku masu kula da wannan.
Mu ne masu kula da wannan. Duk abin da za su kai su komo, Ba da haƙuri muke yi. Duk lokacin da za mu aiki a nan, idan ba mun ba da haƙuri ba, akwai wanda yake za su tashi a damu a kansa gunna, domin za su kama su. To mun kuma hana kaman kowa daga cikinsu, haka kuma za a yi aiki a tashi lafiya.